Shin menene endometriosis? Wannan shine mahaifa. Mahaifa yana da nama kuma yana da fata. Wannan naman shine ake ce mishi myometrium, wato naman tsokan da ke cikin mahaifa kenan. Wannan fatan mahaifan kuma da yake ta cikin nan shine ake ce mishi endometrium. To wannan endometrium din ne yake girma, ya tsiro, ya tsiro, in ya tsiro sai ya zube, ya je ya fita ta hanyar period. So idan mace ta yi al'adanta, wannan endometrium din take zubarwa, muke ganin shi kamar jini. To endometriosis shine idan wannan fatan mahaifan, endometrium din, ta wani hanya ya fita daga cikin fatan ya je ya shiga wani waje daban. Misali, kamar ya je ya shiga cikin hanji, ko kuma ya je ya shiga cikin huhu, ko kuma ya je ya shiga cikin bladder, wato inda fitsarinmu yake taruwa, ko kuma ya je ya shiga ta hanyar kashi, wato rectum ko anus. Zai iya zuwa ya je ya shiga cikin tsokan mahaifan, wato naman mahaifan. Idan ya yi haka shine ake ce mishi adenomyosis, ko kuma ya je ya shiga cikin ovary har ya yi ƙwallo, abin da muke cewa chocolate cyst. So kun ga endometriosis din ma kala-kala ne. To shin me ke jawo shi, ko kuma me yasa yake faruwa? A gaskiya dai har yanzu ba a san meye takamamme yake jawo endometriosis ba, amma ana da theories, wato ana iya tunanin zai iya zuwa ta waɗannan hanyoyin. Theory na farko shine abin da muke cewa retrograde menstruation. Mace dama tana al'ada, yanda muka yi bayani, wannan fatan, wato endometrium din, shine yake girma ya girma, in ya tsiro sai ya zube ta mahaifa ya fita, sai ya fito kamar jini, al'ada kenan. To retrograde menstruation theory yana tunanin cewa idan mace tana al'ada, instead of ta zubar da wannan al'adan ta ƙasa, wannan endometrium din, wato shi jinin al'adan, ta wani hanya zai iya yin reverse, ya je ta tubes ya zube, saboda tubes din mace dama ta ƙarshe a buɗe yake, ya je ya wawwatsa a waɗannan wajajen da muka yi bayani din, ya zama endometriosis. Theory na biyu shine abin da muke cewa direct transplantation. Wannan ana tunani kamar aka ɗan yi ma mace operation ne ko tiyata, akan je a yago fatan, wato endometrium din, a je a makala shi a wani waje ba a ma sani ba. An fito da wannan theory din ne saboda akwai cases ɗin da aka sami endometriosis a tabo, kamar a ce taban CS ko taban operation. Theory na uku shine hematogenous spread theory ko kuma lymphatic spread theory. A cikin jikinmu akwai jijiyoyi kala-kala, akwai jijiyoyin da jini yake wucewa, akwai kuma jijiyoyin da wani abu muke cewa lymph yake wucewa. Lymph kawai wani farin ruwa ne da ke da su white blood cells da su proteins da su fats. An fito da wannan lymphatic or hematogenous spread theory ne saboda akan samu endometriosis a wajaje da ke nisa daga mahaifa kamar su huhu. Akwai case ɗin da aka taɓa samun endometrial tissue, wato fatan mahaifan ma, har a cikin ƙwaƙwalwa. Shi yasa aka fito da wannan theory din, ana tunanin ko hala wannan endometrial tissue din, wato shi fatan mahaifan, yakan shiga cikin jini ko cikin lymph, ya je ya zagaye jiki, ya je ya mammakala a wasu wajaje. Sannan lastly akwai coelomic metaplasia theory. Wannan ana tunanin akwai wasu ƙwayoyin halitta ne da suke peritoneum, wato fatan cikin cikinmu. Ana tunanin ko wa'innan ƙwayoyin halittan za su iya transforming su koma irin ƙwayar halittan da ke cikin mahaifa, wato shi endometrium din. Duk dai waɗannan theories ne, a gaskiya har yau ba a san me takamamme yake jawo endometriosis ba. Idan mace tana da endometriosis, akwai alamomin da za ta iya ji. Na farko shine ciwon mara, abin da muke cewa chronic pelvic pain, kullum tana cikin ciwon mara. Na biyu shine period pain, idan mace tana al'ada ta rinka wani irin ciwon mara na bala'i, ba normal ciwon mara da mata suke yi ba, wannan nasu yana tsanani. Na uku shine ciwo in tana ovulation, wato idan ovary ta yana sake kwai. Na huɗu, ciwo in tana saduwa da mijinta. Na biyar, ciwo in tana fitsari ko kuma ciwo in tana bayi, dan mun ce wannan fatan zai iya zuwa shi ma ya makala a bladder ko a rectum. Na shida, zai iya bata matsalan aihuwa. Sannan na bakwai, zai iya sa ta kullum tana cikin gajiya. A gaskiya dai mata masu endometriosis sun fi ciwo, yau ciwon mara, gobe period pain, jibi ciwon fitsari, gata suna bayi suna ciwo, kullum dai suna cikin ciwo ne yawanci. Matsalar endometriosis shine babu wani takamaiman blood test da za a yi directly a ce eh, gashi nan is positive, kana da endometriosis. Diagnosis ɗin shi gaskiya yana da wahala ko ma specialist ma. Wani sa'in har sai an ja wani procedure, abin da muke cewa laparoscopy, tukunna ake gani. Wannan shine ake bula cikin mace, a shiga da ƙaramin kamera a duba halittan wajen. Wani sa'in za a iya ganin alamomin endometriosis in an yi haka. To shin menene maganin? A gaskiya unfortunately babu wani takamaiman cure for endometriosis, wato babu maganin da za a bayar a ce gashi nan ya tafi kwata-kwata. Amma ana iya managing symptoms ɗin, wato ana iya sauwaƙa wa matan da suke da shi. Na farko ana yin pain management, wannan shine ake basu analgesics, wato painkillers kenan, da za su iya zuwa su kashe musu zafi. Na biyu, ana iya bada maganin family planning, domin an duba an ga maganin family planning yana iya zuwa ya samu wannan endometriosis din ya rage girman su. Na uku, ana bada wasu irin hormones din kuma wanda ba na family planning din ba, duka suna zuwa su taimaka su yi shrinking, wato su rage girman endometriosis. Duk fa mace tana zuwa ta ga gynecologist ne, ta ga specialist, su ne suke zaba mata maganin da ya dace da ita. Idan kuma endometriosis din ya ki sauƙi, ya sa mace a gaba, to sai an yi theater.
Wato an yi operation kenan. Ana iya zuwa yi abin da muke cewa excision, wato a shiga a je a tsitsince endometriosis ɗin da aka gani, ko kuma a je a yi ablation, wato a je a ɗan ƙoƙƙona su. Idan chocolate cyst ne, wato wanda yake ovary, ana zuwa a iya cirewa. Idan ba zai cire ba, akan cire ovary wata rana. Idan kuma ya sa mace a gaba kuma duk waɗannan sun kasa sauƙi, to idan macen ta gama aihuwanta, ana iya zuwa a yi operation da ake cewa total abdominal hysterectomy with bilateral salpingo-oophorectomy. Wannan shine ake zuwa a cire mahaifan gaba ɗaya da tubes ɗin da kuma ovaries ɗin. So a gaskiya dai endometriosis yana daga cikin cututtukan da suke ba wa likitoci Babu takamaiman maganin shi, amma ana iya managing ɗin shi.
ciwon kai.